$50 zuwa $30 ba kaɗan a rana ba. Wannan bidiyon naka ne. Kamar da kuke gani, wannan earnings ɗina ne. Wannan kuɗin a rana ɗaya na same shi gaba ɗaya da kuke gani, wannan $30 ɗin. A dan haka kai ma idan kana son ka ringa samun passive income a kullum, ko kuma in ce a duk rana, wannan bidiyon naka ne. Ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin losing na any step na wannan bidiyon kan iya sa ka yi mistake ko ka ja ma kanka asara. A don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ina muku fatan alkhairi. Kada ku mance da subscribing da liking da share ɗin wannan bidiyon. A wannan site ɗin za mu je mu buɗe shi da ni da ku, kowa ya ga yadda ake buɗewa. Da fari idan ka taɓa first link a description, idan na ce description ina nufin ka taɓa title na wannan bidiyon. Misali na ce yadda ake samun kuɗi da Coinryze ko menene, sai ka taɓa kan rubutun. Idan ka taɓa kan rubutun, za ka ga link ya bayyana a ƙasa, sai ka taɓa link ɗin, ko kuma ka je comment section za ka ga na sa link na Coinryze, ko kuma ka bi ni private kan magana, zan tura ma link ɗin insha Allah. So wannan shine abu na farko, za ka sa email ɗinka, ka sa kuma a me yake da suna password. Bayan ka sa password da email, sai ka yi, za su tura maka da code ta email ɗinka. Bayan sun tura maka da code ta email ɗinka, sai ka zo ka sa shi a nan. Misali nan za mu sa email ɗin, bari nuna muku in short saboda wasu ba za su fahimta ba in ba a yi haka ba. Nan za ka sa password. Da ka sa password sai ka taɓa next. So yanzu already ina da account, zan je in yi login ɗin account ɗina ne. So ya danganta, kamar yadda na faɗa muku, wannan site ɗin $30 abu ne mai sauƙi ka same shi a rana. So kada ka bari wannan bidiyon ya wuce ka, ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe. So bayan ka yi login a wannan website ɗin, kun ga yadda wannan website ɗin yake. Yana da matuƙar amfani a ce kowa da kowa yana aiki da wannan website ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, link ɗin wannan website ɗin yana description. Bayan mun gama sauraron wannan bidiyon, sai a taɓa link a description ko a comment na farko, za a ga link na wannan site ɗin, sai a taɓa. Dole mutum ya taɓa wannan link ɗin saboda hakan zai taimaka shi ma ya samu wani reward. So abin da mutum zai yi shine, kamar yadda na faɗa muku, wannan site ɗin ana trading cryptocurrency ne. Sannan wani abin burgewa da wannan site ɗin, misali za ka iya trading da $1 zuwa 0.5 dala ma za ka iya fara trading da shi. Sannan wani abin burgewa da shi, idan ka yi trading da shi, za su baka signal da za ka yi trading. Idan ka faɗi har sau uku, za su maida maka da wannan kuɗin. Wannan kun ga ba ƙaramin abu bane, abu ne mai daɗi wanda idan ka yi losing sau uku fa za a maida maka da wannan kuɗin naka. Sannan su za su ringa baka signal, ko da baka san crypto ba, ko da baka taɓa sanin menene signal ba, su za su baka wannan signal ɗin na cewa ka yi buy ko ka yi sell domin ka samu reward. To kun ga wannan ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci ba. Ya kamata a ce mutum ya tsaya ya yi focusing a wannan site ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, $30 abu ne mai sauƙi ka same shi a cikin wannan site ɗin. Wannan $30 da kuke gani, a rana ɗaya na same shi, ko kuma in ce a cikin hours ma, in hours, in some hours. Kuma wallahi da $1 na samu wannan kuɗin, da $1 na samu wannan kuɗin. Trading ɗin $1 na fara yi har ta kai wannan $30 ɗin. So kun ga wannan ba abu bane, abu ne mai sauƙi wanda kowa ya kamata a ce yana yi, ko da da $1 ne ka fara, domin kai ma ka shigo wannan industry da kai. So abin da za mu yi shine, a na farko idan ka shigo shi BTC a cikin Coinryze, abu na farko suna da trading ƙwara biyu, akwai BTC 28, akwai Color Prediction. Tsare-tsaren su na trading guda biyu ne. So a previous video wanda mutane suka yi joining, na yi bayani akan BTC 28. A wannan bidiyon kuma zan yi bayani akan Color Prediction. So a za mu yi clicking akan Color Prediction, mu je ku ga yadda ake trading da Color Prediction da kuma yadda ake aiki da shi. Abu na farko, zan sanar muku da wannan calculator din nasu. Akwai wani abu da suke ce calculator. A wannan calculator, idan muka clicking akan sa, ana calculating trading da shi. Misali in baka so ka faɗi da yawa, zaka iya amfani da wannan calculator din nasu. Misali zaka sa, misali kana da $10 ko $100, sai ka sa calculate. Na ce muku ko da $1 zaka iya fara trading a cikin wannan site din, ba dole sai da kuɗaɗe masu yawa ba. $5 ma kai, $1 ma, da $1 na kai na samu $5, a da $1 na samu $30 da wannan site din. Kun ga wannan abu ne mai sauƙi wanda kowa na iya fara. Idan ka taɓa calculate kamar haka, za ga ya sa maka a trade amount gashi nan da za ka yi trading da sauransu. Misali abin da suke nufi da wannan trade amount ɗin, misali idan ka sa $5, misali $5 kai deposit cikin wannan site ɗin, to za sai ka zo ka sa calculator ɗin, sai ka yi calculating, ka sa $5, za su baka exact amount ɗin da suke so ka yi trading da shi. Misali gashi sun ce mu ringa trading da 0.0119 dala, sannan za mu ringa samun profit ɗin 0.0095. Abin da yasa suke da wannan tsarin, saboda in ba sa so ka faɗi da yawa ne, ba sa so ka yi losing sosai. Ya ake recharging ɗin wannan website ɗin? Recharging ɗin wannan website ɗin hanya ce mai sauƙi kamar yadda kuka sani. Na farko zaka zo nan ɓangaren da asset. Bayan ka zo ɓangaren asset, zaka taɓa recharging. Idan ka taɓa recharging, Minimum recharge da ake yi $5 ne, amma kuma minimum trade da zaka iya da wannan website ɗin $1 za iya ishe ka kai trading, 0.1 dala ma ya ishe ka kai trading. Kamar da kuka sani, wannan site ɗin abu ne mai sauƙi ka samu $30 da $1 idan har dai ka depositing ɗin $5 domin kai trading. Minimum ɗin su $5 ne. Za ka iya sa $10, $30, $50, $80, $100, $150, ya danganta. So wannan ya ake depositing? Da fari za ka zo akwai ɓangaren depositing kala biyu, akwai USDT, akwai TRX. Na farko za ka sa kuɗin da za ka recharging a nan. Misali, mu kaddara mu sa $5. Bayan mun sa $5 ɗin nan, za mu je mu yi depositing ɗinsa, mu turo shi wannan site ɗin. Na farko, a bayan mun sa, za mu taɓa next. Bayan mun taɓa next kamar haka, misali na sa $5, za su ban address ɗin zan tura wannan kuɗin, wato $5 ɗin nan. Already kuɗin da na samu da wannan site ɗin suna da yawa. Da farko za ka kwafi wannan address ɗin, sai ka je ka tura musu kuɗi a cikin me yake da suna, a cikin wannan ɗinka, a me yake da suna, a cikin Bybit, Binance ɗinka da dai sauransu. Za ka iya depositing kuɗi through to, sai ka yi amfani da TRC20. Ya ake depositing?
So alhamdulillah, already na nuna wa mutum yadda zai transfer, wato ya tura kuɗin daga Bybit zuwa wancan, wato Coinryze kenan. So duba da wasu basu fahimta ba, nace bari in ƙara yin wani bidiyo. Da fara idan ka shigo Bybit ɗinka, idan kana da kuɗi a ciki, idan ka dawo ɓangaren asset, amma ka tabbata kuɗin suna cikin funding account, gashi nan, ba wai unified ba. Idan suna cikin unified trade, sai ka yi transfer ɗin su ka mai da su funding. So za mu taɓa withdraw. Idan muka taɓa withdraw, za mu taɓa USDT, za mu sa kuɗi a cikin Coinryze. Already na nuna muku yadda ake kwafo address na TRC20 a cikin Coinryze. Wannan shine. So zan yi pasting ɗin wannan address ɗin. Bayan na yi pasting ɗin, zan sa network TRC20 suka bani, gashi nan. Ya danganta da duk wanda na zaɓa, amma TRC20 zaka zaɓa dole. So $6 zan sa. So wannan shine. Bayan na sa $6, gashi nan, sai in taɓa nan withdrawal. Kamar yadda na faɗa muku, tabbata TRC20 ne, sai ka taɓa confirm.
Yauwa, kamar da ku gani, bayan ka yi depositing kuɗinka cikin wannan site ɗin, abu na farko da zaka yi, zaka zo nan ɓangaren color prediction. A previous video mu na yi bayani akan BTC 28, yau bidiyon namu zai bayani akan color prediction. Idan ka yi clicking akan sa kamar haka, color prediction ɗin, zamu je da na faɗa muku za mu yi amfani da BTC, a za mu yi amfani da color prediction ne. A previous video mun yi amfani da BTC 28, wanda mutane da yawa sun yi amfani da shi kuma sun samu profit. So wannan shi ma color prediction ne aiki da shi. Idan muka shiga cikin color prediction, za ku ga tsare-tsaren kala-kala. Kar ku damu, wannan bai da wani matsala, kuma wannan trade din halal ne. Suna amfani da Ethereum ne, babu wani matsalar da yake da shi. Wani zai ce caca ne ko wani abu, wannan ba caca bane 100%. Suna amfani da exact amount da ake trading da kuma exact the same thing da yadda signal yake, sannan su ba ku shi. Abin da yasa suka kawo wannan tsare-tsaren na kala-kala, za ku ga cewa su da kaloli suke aiki, saboda mutum ya fahimta ne, saboda beginner, shi yasa suka kawo. Abin da suke nufi da wannan red din sell, shi kuma wannan green din kaman buy, matsayin buy yake kenan. So wannan shine abu na farko. Zan sa amount din zan yi trading da shi anan. Misali, zan yi trading da 0.05. Wani zai so ya san menene amfanin wannan kala ɗin. Kamar yadda na muku bayani, wannan kala ɗin ƙwara uku. Na farko wannan buy, wannan sell. So shi kuma wannan kala ɗin da kuke gani suna amfani ne za su tsaya. Misali, yanzu last trade da muka yi a cikin 1 minute ya tsaya a sell ne, ya tsaya a red ne, wato mean sell kenan. So shi yasa ya tsaya a haka. Za mu jira nan da next 1 minute, za mu ga menene trading din zai tafi, zai yi sama ne ko zai yi ƙasa. Idan kana so ka ga ainihin signal ɗin su, za ka iya click signal na Ethereum, za ka iya clicking akan nan. Sannan kuma idan ma baka son duk ka gani, za ka iya koma Bybit ɗinka, kai analysis ɗinka, ka dawo. Amma dai almuhim shine ka yi amfani da signal ɗin su. Kamar da na faɗa muku, da wannan site ɗin ba dole sai da kuɗi da yawa ba, ko da $1 za ka iya trading, $1, 0.05 dala za ka iya trading. Sannan kuma idan aka fara trading, dole sai mun jira. Kun ga an sa sabon trade, an fara placing sabon trade. Idan ka ga wannan abin ya kulle, to kenan yana nufin wato an riga an shiga trade kenan. Misali, kowa ya placing order, ya ce buy za ta yi, buy za ta yi, market za ta yi sama, market za ta yi sama. So kowa riga da ya yi trade kenan.
Idan time ɗin ya ƙare, wato wannan time ɗin, za a faɗi sakamakon market ta yi sama ne ko ba ta yi sama ba. Ba ma sai an faɗi sakamako ba, za ka iya gani da kanka. Idan kai clicking akan nan, wannan wato kamar signal ɗin, za ka je ka gani, ko kuma ka je Bybit ɗinka ka duba ga wai market ɗin nan a cikin 1 minute time frame sama ta yi ko ƙasa ta yi. Idan ta yi sama, za ka samu profit; in ta yi ƙasa, za ka kai loss. Sannan idan kai losing su uku, ka sani cewa za a da maka da kuɗin ka idan har dai ka bi tsarin su. Kun ga wannan abin ya kulle, means an faɗa a faɗa sakamakon trading ɗin mu kenan. Yanzu za mu je mu yi trading da kuku ga yadda ake aiki da shi. Abin da yasa nake dalla dalla saboda wasu su fahimta. Za mu koma Telegram mu ɗauko signal, mu ga me aka ce mi a wato signal group ɗinsu. Idan ka je Telegram, kai searching a color prediction 60 seconds. A misali, gashi nan, za mu yi clicking akan sa. Gashi na yi clicking akan sa. Idan muka yi clicking akan profile ɗinsu, idan ka je Telegram ɗinka kai, sai ka yi searching ɗin color prediction Ethereum 160 a 60 seconds, wato 60 seconds means 1 minute. Sai ka sa queries, abinda aka rubuta anan shi da aka rubuta, za ka ga wannan group ɗin ya fito. So make sure ka rubuta abin da aka rubuta anan gaba ɗaya, wanda ke tafiya nan yana dawowa. So wannan shine, sai ka yi searching. Yanzu za mu je mu ga me aka ce mi a by the next one minute. So kamar da kusan trade ɗin da aka ce mi a nan 11:47, kun gani, ƙarfe 11:47 an ce mi buy ne. So za mu koma group ɗin mu ga me aka ce mi buy aka ce mi. Za mu koma wato can query ɗin mu kenan, sai mi buy. Already mun sa amount mu, wato kamar da na faɗa muku, green shine buy. Ok, wannan last trade ne. Bari mu je mu ɗauko next signal mu gani, ɗayan signal ɗin mu gani. An sa sabon signal ɗin saboda wannan an riga an gama da shi. Duk bayan minti 1 trade ɗin ke canzawa, don haka ka ringa bin shi sau da kafa. Kun ga an sa wannan 11:48, sai ka duba ga a agogonka ƙarfe nawa ne, 11:48. So an ce mi trade green, wato mi buy kenan. Kun ga sun yi winning trade ɗin da suka yi ɗazu, sun yi winning. In ka sa $1 zaka samu $2, in $5 ka sa zaka samu $10. So an ce mi buy, za mu koma mi buy kafin time ya ƙure. Da sauri ake yi saboda kar ka yi losing. So za mu taɓa, za mu jira shi, za mu taɓa buy. Gashi nan green, mun clicking akan green. Za mu sa amount ɗin da za mu trading, da mu shiga wannan trade ɗin da shi. Kamar da na faɗa muku, ko nawa ana shiga da shi, 0.5 dala dan shiga da shi, ko dala 1, ko ya danganta. Sai mu taɓa trade ɗin nan. Bayan ka taɓa trade, sai ka yi clicking akan inda aka sa trade ɗin nan. So bayan mun taɓa trade, already yanzu mun yi placing order, wato mun yi trading kenan. Muna jira mu ga market da ta yi sama ne ko za ta yi ƙasa. Kafin time ɗin ya cika, zaka iya zuwa ka diba nan, wato analysis na signal, ka ga cewa wai market ɗin sama take ko ƙasa. Kuma zaka iya zuwa Bybit ɗinka kai searching ɗin Ethereum, ko Binance ɗinka kai searching ɗin Ethereum, ko ma wani abu makamancin haka. Za mu ga mun yi samu profit ne ko mun yi loss. So mun samu profit, kun gani, mun samu profit. Gashi nan mun samu profit 0.09, alhamdulillah. So wannan shine yadda ake trading da wannan site ɗin. Kun gani, cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da mutum ya sha wahala ba. Sannan idan ka yi losing so uku, za su maida maka da kuɗinka ba tare da ka sha wahala. Kun ga yanzu mun yi buy, wato green kenan. Sannan kuma mun samu profit, ya tsaya akan green. Ba wai caca bane, suna amfani da exact signal ne. In signal ya tsaya akan buy ne, shi wannan abin zai tsaya akan buy. In ya tsaya akan red, zai tsaya akan red. So you have to think sosai, kai thinking sosai. Ba za mu kawo muku abin da zai cutar da ku ba, zai cutar da addinin mu ba. So wannan shine abin da mutum zai sa zai ƙara yin trading, zai sa amount na nan. Misali, in zan ƙara yin trading yanzu, zan sa 0.05. Ba dole sai 0.05, zaka iya yi da ko nawa ne kake da shi. In $1 zaka shiga da shi, in $2 ne, in $5 ne. Amma shawarar da zan baka shine ka ringa shiga da kuɗaɗe kaɗan kaɗan, misali irin $5, $1, $2, $3, ko 0.5 dala ma idan baka da hali. Already na nuna muku yadda ake recharging da wannan website din, sannan zan nuna muku yadda ake withdrawal da wannan site din. Za mu je mu yi withdraw da ku yanzu nan, ku gani yadda ake withdraw da yadda kuma ake samun kuɗi da wannan site din. Already na nuna muku yadda ake trading. Idan ma ka je signal group kaga an ce trade rate, sai ka yi zo ka taɓa rate ɗin nan. Misali, idan kai clicking akan rate, sai ka sa amount ɗin da zaka yi trading, 0.5 ne, sai ka taɓa trade. Misali, yanzu bari mu shiga wannan trade ɗin da kuku gani. Ina yin haka ne saboda ku fahimta. Za mu shiga wannan trade ɗin, trade rate, rate za mu yi trading. Gashi nan na taɓa rate. So za mu iya samun abin nan, saboda kun ga ba mu je mun duba signal group ba, kawai na shiga ne without dubawa. So ina iya losing gaskiya, saboda yana da kyau ka duba signal group ka ga me aka ce ayi, sell aka ce ayi ko buy aka ce ayi, saboda su abin nan su official din suna duba ainihin, su je su yi calculating, sun iya trading, sun iya analysis, za su je su duba su ga yayi buy ya kamata a yi ko sell, sai su zo su faɗa muku, ko kuma sai ku je ku yi ku samu profit. Kun ga wannan ba ƙaramin abu bane, abu ne mai muhimmanci wanda ku ya kamata yi. So za mu ga me na samu. Alhamdulillah, still na samu profit. Kuma kun ga dai ban duba signal group, amma yana da matukar kyau ka ringa duba signal group saboda gudun loss, saboda gudun loss. So wannan shine. Za mu je in nuna muku yadda ake withdrawal da wannan site din. Zaka iya withdrawal ɗinka ta kowane a banki kake da shi. Yanzu ma haka suna upgrading naira.
Za ka iya withdrawal ta naira yanzu, sannan kuma za ka, amma ba a riga an buɗe withdrawal ɗin na naira ba. An dai fara, suna nan suna working a kansa. Yanzu dai za ka iya withdrawal ɗinka ta USDT, wato USDT, wato Binance kenan. Ya danganta. Idan muka koma home page mu, za ka iya withdraw ta Binance, Bybit da dai sauran cryptocurrency exchanger. Za ka iya withdraw ɗin kuɗinka. So ya ake withdraw? Mu je ku ga yadda ake withdraw.
Wani ya tambaye ni ya ake withdraw da wannan Coinryze ɗin. Mutane ba su san yadda ake withdraw da site ɗin ba. A withdraw hanya ce mai sauƙi, sai dai kafin mu je ga bidiyon, kada ka manta da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana buƙatar kai ma ka yi joining wannan site ɗin, wanda za ka dinga samun sama da $10 zuwa $5 a rana ta hanyar trading, kuma za ka iya losing. Kamar yadda ku sani, trading kun san cewa ana losing kuma ana samu. So wannan shine. So dole ka san da wannan, wanda kuma kowa da kowa ya san da wannan. So a yadda ake withdraw a wannan site ɗin, abu na farko da ka zo nan ɓangaren withdraw. Idan ka taɓa withdraw, za ka yi scrolling, sai ka zaɓi, za su ce maka "Enter withdrawal amount". So zan cire, a misali zan cire $25. So bayan na sa $25 nan inda aka sa withdrawal address, withdrawal address, kowa da kowa ya lura, kowane address za ka iya ɗaukowa, baka da matsalan cewa wai dole sai TRC20 ko ERC20 ko Ton network ko menene. Kowane network ka ɗauko, amma dai na fi recommending ɗinku da ku ɗauko TRC20, TRC20. Yanzu abin da za mu yi shine mu tafi Bybit mu ɗauko wannan address ɗin. Kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. So za mu je Bybit yanzu.
Sani bayan mun dawo site ɗin, idan za ka yi withdrawal, bayan na sa $25, za su caje ni $1, za su tura min $24 zuwa wannan Bybit ɗin nawa. So kai tsaye zan yi pasting ɗin wannan address ɗin nawa wanda na kwafo na TRC20. Kada ku mance, TRC20. So shikenan, kada wani ya je ya sa wani address ya ce ni na ce ya sa. So wannan shine. Bayan ka sa address da komi da komi da price ɗin da zaka yi, amount ɗin da zaka cire, don cire $25, so zaka taɓa submit. Kamar yadda na faɗa muku, wannan site ɗin ana samun kuɗi da shi sosai. Kowane site ne, yadda ka san kana trading a Bybit da Binance da dai sauran exchange da kake trading, shi ma haka zaka yi trading. Kuma shi yana da sauƙi, yana da abubuwa na features wanda aka samu shi wanda zai sauwaƙa maka ko da kai beginner ne. So gashi nan sun ce mana sun tura min da email withdrawal $24 a $25, sun tura min da me yake da suna, code ta email ɗina. So zan taɓa send. Kafin sai na taɓa send nan, wato yanzu zan je in kwafo wannan email address ɗin da suka tura min, sai in zo in pasting ɗinsa a cikin nan wurin. Yawwa, bayan na je na kwafo code ɗin a cikin email ɗina, wato email address ɗina, za su tura min da code. Ko da baka gan shi ba, ka ɗan yi jinkiri sannan ka jira. So zan taɓa confirm bayan na sa wa'innan code ɗin kenan. So gashi na sun ce "Withdrawal under review, minus $25", sun yi completed, ga receipt ɗina nan, ya danganta. So wannan shine. Wannan site ɗin yana da matuƙar amfani, kowa da kowa a ce yana ya yi joining ɗinsa domin samun income a kullum da kullum. Ba wai mining kawai za ka dogara da shi ba, you have to kana da skills na wani abu da kake da shi a internet, kama daga internet marketing, a crypto ɗin ne ma, da ma ko dai ma menene, wanda dai hanya ce ta hanyar samun kuɗi na halal ba tare da haram ba. So wannan shine. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimake mu. Sannan da Allah ina taimakon ku, da Allah ku mun one love because Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kamar yadda na faɗa muku, masu so su joinin wannan site ɗin, link yana profile ɗina. Su taɓa link a profile ɗina ko su mun magana ta WhatsApp da ke profile ɗina, a number ɗina da ke profile ɗina still, insha Allah. So abin da ya kamata kai shine zaka taɓa, bayan mun dawo nan homepage, akwai, kamar da na faɗa muku, akwai BTC 28, shi ma ana trading da shi. Sannan akwai ɓangaren calculator. Amfanin wannan calculator ɗin shine a BTC 28, idan muka yi clicking akan BTC 28, ranar nan ne yadda ake trading da shi. Yanzu color prediction muka yi aiki da shi. Shi wannan BTC 28 ɗin suna aiki da BTC USDT ne. So shi yadda ake trading da shi, zaka sa amount ɗin da zaka yi trading a nan. Bayan ka sa amount ɗin da zaka yi trading, zaka taɓa big, small ɗin, ya danganta. Shi ma signal ake ba da, amma yanzu ba wannan muka zo yi ba gaskiya, saboda already na riga na yi bidiyon shi a previous video ɗina. In ka shiga cikin channel ɗin mu za ka ga bidiyon. So sannan kuma akwai calculator da suke aiki da shi. Shi ma calculator yana da kyau. Amfanin calculator shine, misali kana da $5, za su faɗa maka in baka so ka ringa irin losing sosai ko ka ringa samun profit sosai dai, to haka dai zan ce ni dai, sai ka taɓa sa $5. Misali in ka tura $5 a cikin account ɗin ko $10, za ka sa $5 a nan. In $10 ne, sai ka sa $10, sai ka taɓa calculate. Idan ka taɓa calculate, wannan kamar wai shawara ne za su faɗa maka wai ga nawa ya kamata ka ringa trading da shi kai da ka sa $5. Za su ce maka ga 0.01 nan, in kana trading da 0.0119, za ka ringa samun profit na 0.0095. So idan dai kana bin wannan a calculator din nasu kana aiki da shi, to idan kai losing su uku, za su maida maka da kuɗinka. Wannan shine tsarin su.
Idan kuma baka yi amfani da calculator ɗinsu ba, idan ka yi losing, on your own. Amma kuma idan ka yi aiki da calculator ɗinsu, idan ka yi losing, da su faɗa maka in losing su uku, za su maida maka da wannan kuɗin naka. So wannan dai site ɗin na faɗa muku, kun ga yadda ake samun kuɗi da signal da kuma yadda suke bada signal, kuma yana da matuƙar amfani. Komai nasu sharp sharp. Sannan website ɗin yana da kyau sosai, yana da matuƙar amfani. Kawai click the link in the description button. Idan na ce description, ina nufin ka taɓa title na wannan bidiyon. Misali, na yi bayani akan title, misali rubutun bidiyon na, misali kamar da na ce yadda ake samun kuɗi da Coinryze ko yadda zaka samu dala kaza. Ka yi clicking akan rubutun, za ka ga link a ƙasa. Kana taɓawa za ka ga link. Kana taɓa link ɗin nan, zai kai ka Coinryze, ka yi register, kai ma ka fara samun dalolinka. Sannan sai ka taɓa link, ko kuma in baka gani ba, still ka taɓa link a comment section, shi ma dan sa link insha Allah. Abu na uku da zan muku bayani shine a bangaren news ɗin nan, suna da wani abu da suke yi ga wayanda suke sa kuɗi, musamman ko da ka yi losing, kada ka yi ce wai ka yi give up, ka ƙara tura kuɗi ka yi trade da shi, saboda akwai wani garaɓasa da suke ba da wannan 5% to 30%. A gashi nan inda suka sa "Get an extra 5%". In kai clicking a kansa, za ga ya buɗe maka wannan fuskan. Duk every Wednesday to Friday, misali kamar yau da muke Thursday kenan, yau Alhamis ko, I think yau Thursday. So a tun jiya ya fara aiki. Suka ce, "The deal is surprise. Join our quickly players and get extra bonus on every transaction up to 30%." Idan kana depositing tsakanin wannan ranakun, tsakanin Wednesday da zuwa Friday, za ka iya samun wannan kuɗin nasu. Misali, ka sa $10 ko $5 ko $50, kawai in ka ci sa, za su iya ƙara maka 30% na wannan kuɗin naka, su ninka maka wannan kuɗin kyauta saboda kana depositing. So wannan shine suka ce, "Don't hesitate, every trade is an opportunity with extra bonus." Suka ce kada ka ji tsoron yin wani abu ko ka ji tsoron yin wani trading, saboda kowane trading da ka tashi opportunity ne na ka samu kuɗi masu yawa. Kuma wannan haka ne, saboda trading ɗaya zaka iya samun almost $50 a rana. Wallahi a rana a wannan website ɗin, wallahi zaka iya samun $50 in dai ka mai da hankali, ka san abin da kake. Suka ce, "After the event starts, you need to manually collect the task after recharging." Menene suka ce? "After manually claiming the task, complete the task according to the multiple transaction volume." Ya danganta multiple transaction da kake. Misali, ila ka sa $5, ka sa $10, ko ka sa $1 kana trading da sauransu dai. So hakan kan iya baka daman ka samu profit, ka samu wannan garaɓasan nasu da suke badawa na wa'inda suke depositing. Suna duba wa'inda suke dan tura kuɗi, suna dan tura kuɗi ne, sai su baka. Ko da baka da kuɗi da aka iya samun wannan garaɓasan. Suka ce, "You are not allowed to withdraw money before reaching the target or in claiming the reward. Withdrawal money will be unavailable in the task." Nan suna magana ne akan event time, Singapore time, every Wednesday to Friday, last 72 hours, open at 23 59 time on Tuesday, closing on Saturday. Nan suna magana ne suna buɗe shi ranar Lahadi, ranar Wednesday, Laraba kenan, wato 12 na bugawa daga misali daga ranar Thursday, wato Talata, 12 na bugawa za su buɗe wannan portal ɗin na cewa mutum ya fara depositing, akwai chance na ya samu wannan 30% to 5% ɗin. Nan "Select more than 5 option in Ethereum transaction will" menene, gashi nan. Nan dai suna magana ne akan news ɗinsu, wanda yana da matuƙar amfani mutum ya zo ya karanta shi, shi ma yana da kyau. Idan muka ƙara gaba kuma ƙasa, za mu ga shi ma akwai wani ɗan mai bayani nan kuma, deposit promotion, shi ma yana da kyau mutum ya san shi. Nan suna magana akan deposit 5 USDT for a 5% bonus. Kuɗin da zaka iya samu kenan, kamar da na muku bayani, tsakanin wato Tuesday zuwa Saturday. Idan kana depositing $5, zaka iya samun 5% bonus. Deposit $60, ka samu 8%. So wannan duk garaɓasa ne wanda mutum zai iya samun sa idan ya yi depositing a cikin waɗannan ranakun wanda suka zayyano. Za ka iya zuwa duka karanta shi. Ina fatan an fahimta. So a dan ban san bidiyon ya tsayi, ya kamata a ce na tsaya ga bidiyon haka nan. Idan mutum zai inviting, zai taba invite, shi ma ya je inviting din wani wanda zai inviting. Yana da matuƙar amfani. Wannan invite kuɗi ne da na samu, wanda ma na ciccire wasu, ya danganta. So abin da mutum ya kamata ya yi, ya taɓa link a description ko a comment na farko domin joining wannan site din, saboda yana da matuƙar amfani kai amfani da link ɗina ka yi joining, saboda hakan kan sa ka samu kai ma wani reward, saboda ni ma ina kawo mutane, kuma ni ina iya ce maka kaman agent ɗinsu ne ko ambassador ɗinsu. So wannan shine, ya danganta ne. So saboda like so ya danganta kamar da na muku bayani a wannan shine. Ina fatan kowa da kowa ya fahimta yadda ake trading da wannan site ɗin, da yadda ake calculating, da kuma yadda ake nemo website ɗinsu din na muku bayani. Idan ina fatan kowa ya fahimta, kowa ya san group ɗin da zai joining, wanda na yi bayani a cikin wannan bidiyon. Idan ma duk baka fahimci group ɗin da za ka yi amfani da shi ba, click the link, first link, ka dai fara zuwa ka yi sign in. Idan ka yi sign in, sai ka zo profile ɗina na YouTube, sai ka za ka ga number na, sai ka magana, zan tura maka da group ɗin nasu. Already ma a cikin wannan bidiyon na nuna yadda mutum zai je ya ɗauko Ya ga ya ɗauko group ɗinsu ya yi joining domin samun signal. Wassalamu alaikum. A dalilin muka zo ƙarshen wannan bidiyon, ina muku fatan alkhairi. Allah ya bada sa'a. Na muku bayani akan yadda ake deposit, wato tura kuɗi a ciki, da kuma yadda ake withdraw. A withdraw dai ba wani abu bane mai wahala, kuma deposit ma ba wani abu bane mai wahala. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya taimaka ya bada sa'a.
Sababbin shirye-shirye.